Ƙayataccen littafin Matar Soja zai ke zuwa muku akan wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa. Sannan kuma labarin zai ke zuwa ne a salon tsallaken kwana ɗaya ɗaya. Wato idan aka saka yau, gobe ba za a ga ci gabansa ba sai jibi da yardar Allah. Da fatan za ku kasance tare da mu domin jin wannan labari mai gamsarwa. Mu je zuwa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar Soja, kashi na ɗaya. Zaune suke cikin ƙayataccen falo suna kurɓar strawberry fruit wine, tataccen lemon inibi a kofin tangaran, wanda ya fallasa launin abin shan nasu. Hasina da Ziza suka yi wa juna wani irin kallo da za a iya fassara shi da kar ta sankar. Gashi dai hira suke kamar ta nishaɗi, amma kuma wani irin tiririn ƙauna gauraye da na ƙiyayya ke tashi tsakaninsu. Aminan juna ne, ko a kira su da ƙawayen zamani, sannan kuma uwar ɗaki da ‘'yar ɗakinta, ko mu ce uwar gijiya da baiwarta. Duk rukunin da aka danganta su da shi suna da gurbi ko mazauni a ciki. Hasina ta kafe Ziza da idanu ta ce, "A matsayina na matar Brigadier General fifth ranking military officer in Nigeria, lamba 5 a mukamin soja, ina so in sakata in wala son raina ba tare da an sa min ido ba, don na tsani sa ido a lamurana." Ziza ta nisa ta ce, "Ban fahimce ki ba, yallaɓiya." Hasina ta lumshe ido kamar mai tunani, sannan ta buɗe su ta ce, "Ki bi ni a hankali, za ki fahimce ni." Ta ci gaba da magana cikin ƙasaita kamar wata 'yar sarakai. "Kin manta shekarun baya? Kin manta sirrinmu? Kin manta lokacin da mijina yake matsayin ordinary warrant officer? Wanda a lokacin da ƙyar nake iya ɗaura atamfar Nigerian Wax 'yar Kaduna? Kin dai sanna da uwar mijina mun zauna tare a gida ɗaya ko? To ko a wancan lokacin ban yarda na yi zaman azaba miya ba daddawa ba. Domin na yi amfani da jarin jikina na sama wa kaina abin da nake so. Na sama wa kaina mafita daga ƙangin ƙaddarar da na sami kaina a ciki. Kin dai san ƙarshen surukata wacce ta so ta zame min ƙarfen ƙafa. Ban yi wata wata ba na kau da ita cikin ƙanƙanin lokaci. Ziza, that was then, da talauci ya so ya yi min wawan kayi, amma yanzu ina da duk wani abin da mace za ta buƙata a duniya except one thing, face abu ɗaya, wanda ke kanki kin san tun shekarun baya na yi iya ƙoƙarina in danna matsalar nan, amma abin ya ci tura. Sai dai kuma along the line burina ya cika, domin a garin lalube na na lalubo daidai ni, kuma a shirye nake in sabunta rashin imanina, in kau da duk wani mahaluki da zai kawo min cikas ko tarnaƙi a wannan lamari nawa. Wani irin tukukin baƙin tsana ne ya tunkuɗo zuciyar Ziza, ta yi iyakar iyawarta ta danne, amma ina, sai da ƙwayar idanta ta fallasa halin da ta tsinci kanta a ciki. Kawo yanzu ta gama fahimtar akalar maganar Hasina. Ta buɗe baki za ta yi magana, Hasina ta dakatar da ita da hannu. Ta matsa daf da kunnenta cikin raɗa ta ce, "Ziza, you have every right to hate me. Kina da damar ki tsane ni, wannan ruwanki. Amma ina miki kashedi, don't try anything stupid because I can eliminate you anytime, anywhere. Kar ki kuskura ki yi wannan ganganci domin zan iya kau da ke a kodayaushe, a kowane lokaci." Haƙurin Ziza ya ƙwace, amma bata nuna ba. Sai ta miƙe cikin nutsuwa ta mayar mata da martani da cewa, "Hasina, ina ƙaunarki, ina respecting ɗinki, ina girmama ki. Ni kaina nakan yi mamakin irin ƙaunar da nake miki. Na kuma san akan mallaki mutum ta hanyoyi da yawa, don haka ƙulumbotinki ke aiki a kaina shekara da shekaru, tamkar raƙuma da akala nake a gurinki. In fact, alal haƙiƙa kuyanga nake a gare ki, but not anymore, domin albishirinki, tsafinki ya sani hankalina ya dawo kaina. Amma abu ɗaya nake so ki gane, duniya ba aljanna ba ce. Haka zalika gata baya hana mutuwa, barazanarki ba za ta kaɗa ni ba bare in tsorata. Ba za ta sanya ni in bar miki mijina ba. Yes, ban miki musu ba, kin mallaki gangar jikinsa, amma ruhinsa na tare da ni." Hasina ta janyo ta zuwa bisa kujera ta sakar mata wani yaudararren murmushi cikin rarrashi ta ce, "Ok, I'm sorry, ki yi haƙuri, na yi miki barazana ko? To da wasa nake. Amma kin san dai ni da ke ba biyayyar aure muke ba ko? Au, yi haƙuri, na kusa kwafsawa. Ashe fa kin jima da tuba da harkar nan. Kar ki damu, Sirrin kina binne cikin zuciyata har kushewata. Ziza ta katse ta da cewa, "Kar ki wahalar da kanki wajen ɓoye sirrina, saboda daɗin abin ban taɓa raba mutum da ransa ba." Furucin nan ya yi wa Hasina bugun guduma a ka. Wai maimakon ta ga Ziza na makyarkyata a gabanta kamar yadda suka saba, sai daɗa fetsarewa take tana mayar mata da martani daidai ita. Wai me ke faruwa ne? Ta dawo daga walankekeluwar da tunanin ke yi a sararin zuciyarta, ganin irin kallon ko ohon da Ziza ke mata. Ta yaɓar da ‘yar damuwar da ta kunno mata kai, ta gyagije ta ce, "Ai ba a kisa haka kawai, sai in ta kama. A matsayinki na matar soja ya kamata ki san haka, from military intelligence experience." Ta faɗa tana nuni da kwanyarta, sannan cikin rarrashi ta ce da ita, "In ban da abinki Ziza, kin fi kowa sanin halin da nake ciki. Shekara da shekaru, miji baya bani kwanciyar hankali. Ni kaina ban san yadda aka yi hakan ke faruwa tsakanina da Mejo ba. Amma kar ki damu, very soon zan ƙyale miki mejanki, dan tauna ba haɗiya ba ce." Ƙofa Ziza ta yi, ta tattare girar sama da ta ƙasa guri guda, ta ce da uwar ɗakinta, "Wato ke ba Allah cikin lamarinki, ƙiri da muzu kin halasta wa kanki haram." Dakata, dakata, dakata. A karo na farko, Hasina ta daka mata tsawa cikin jin ɗacin furcin Ziza, ta ce da ita, "Bar ganin ina lallaɓa ki, kina tambotsai, kamar yadda na faɗa miki ɗazu, I will not hesitate to take action against you. Idan kika ci gaba da matsa min lamba, I can be very nasty ba tare da kin farga ba. Ba zan ɓata lokaci wajen ɗaukar mataki a kanki ba. Harkar nan na ga ke ma kin taɓa yinta ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Bare ni da mijina yake zero. Ko kin zaci kishinki a bajinta yake ne? Da za ki ji abin da yake faɗa a kanki, da kin kusan kashe kanki. Ha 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 ha." Ziza ta yi dariyar haushi da takaici ta fuskanci Hasina da cewa, "Ko kaɗan zuciyata ba za ta sosu ba, domin idan namiji ne abin da ya fi haka ma zai gaya miki. Ga dukkan alamu abin da bariki bata koya miki ba shine halin maza. Ko dai kwanyarki ba ta ja a karatun jami'ar dindin naku, ko kuma baki zo gurin a kwas ɗin, ko kwata-kwata ma babu shi a manhajar ku ta 'yan duniya, saboda namiji will use and dump you a shara." Duk da ƙwarin zuciyar Hasina, sai da ta ɗan girgiza cikin yaƙe ta ce, "Ido ya san kima." Ziza ta taɓe baki ta ce, "Kima? A ina? Ba dai a nan ba." Ah, Hasina ta furta cikin ƙosawa, "Ba don kina tare da ni tsawon shekarun nan ba, Allah kaɗai ya san irin daƙiƙiyar da za a yi. Da har yanzu kwanyarki ba ta gama washewa daga miyar kukar da kika sharɓa ba. Kina tunanin haka kawai Mejo MB Benashek ya yi bacci ya farka ya zama mejo a dare ɗaya? Kina tunanin ƙwazonsa ne ya ƙwato masa wannan matsayi? Idan baki sani ba, Menjo Benashek ya sha faɗuwar jarrabawa. Ogana Usman Babagana yana amfani da makusanciyar dangantakarsa da manyan sojoji ana ciyar da shi gaba, tare da sanya baki da nake yi don ɗaga darajar rayuwarku. Raf, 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 raf. Sautin tafin Ziza kenan ya katse mata magana. Wani sabon kuzari ne ya zo mata. Cikin 'yan kwanaki ta tsinci kanta da daina shakkun Hasina, don haka ta fara gwada mata 'yancinta tun yanzu. Ta kalli kofin lemanta da ya ƙare, ta ce da Hasina, "Fill my glass, please. Zuba min lemo kin ji?" Ba musu Hasina ta zuba mata lemon cikin shakkun sauyin Ziza wacce a da suke kamar uwar gijiya da baiwarta. Ziza ta gyara zama cikin nutsuwa, hankalinta kwance kamar tsumma a randa, ta ce da madam ɗinta ta da, "Hasina da sauran labari, in ji mai ba da mugun labari. Promotion ɗinsa suna zuwa ne a sakamakon taraku da ake ɗana masa, Allah na kare sa. Abin ya fara faruwa ne lokacin yana ordinary lieutenant a One Mechanized Division Kaduna. Ya haɗu da haɗari sakamakon kunamar bindiga da ta kubce daga hannun wani kurtu, harsashi ya same shi a kafaɗa, wanda a zahirin gaskiya so aka yi a aika shi barzahu. Wannan ya faru ne a 1997." Ziza ta kafe aminiyar tata da ido, ta yi nazarin yanayin karɓar da take ma labarin nata, sannan ta ci gaba da cewa, "A shekara ta 2007, Laftanar Kanal na lokacin, wato oganki, ya kira shi da cewa za a tura shi ƙasar Monrovia, wato Liberia kenan, don ya kiyaye zaman lafiya a wannan ƙasa.
A cewarsa, shi ma ya je don ya sharɓi roman da ake bawa waɗanda suka yi wannan sadaukarwa ta peacekeeping. Amma a zahirin gaskiya, the plan was that along the line za a yi eliminating ɗin shi, za a kashe shi. Duba da yadda yaƙin basasa ya yi ƙamari a ƙasar, za su ba da sanarwar ya salwanta a rububi, da yake Allah yana ba shi damammaki na rayuwa. Cikin ƙananan sojojin da aka haɗa su kuma ɗaya daga cikin waɗanda za su ƙaddamar masa ya kasance ƙanin abokinsa. Wani staff sergeant ya tsegunta masa halin da ake ciki, shi kuma ya ɗau matakan tsare kai. To masu sauraronmu, a nan za mu tsaya a cikin littafin Matar Soja kashi na ɗaya na Amina Alhassan Abdulsalam. Sai ku biyo mu domin jin ci gaban shirin. Sunana Al'amin Ibrahim. Ga masu tambaya ko shawarwari sai ku turo mana rubutaccen saƙo wato comment domin a shirye muke mu karɓi gyara daga gurinku. Mun gode.